Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. Yau ina so ne zan yi magana dangane da wani lamari da ya dan so ya bani tsoro. Ya ma bani tsoro gaskiya, na wata baiwan Allah ce da ta zo ta same ni a office, take mun bayani halin da ainihin take ciki, wanda yake duk wanda zai ji labarinta akwai ban tausayi, akwai takaici da makamantansu. Kafin in yi nisa, ina so zan yi kira ga iyaye. Wallahi duk wanda Allah ya azurta shi da ɗiya mace, to ya gode ma Allah, domin akwai falala da lada a wurin ainihin yi ma 'ya'ya mata tarbiyya har zuwa ɗakin mijinsu. Akwai, domin malamai suna ta karantar da mu irin ladan da ake samu dangane da ainihin tarbiyyar da 'ya'ya mata. Ita wannan baiwan Allah ba za a ambaci sunanta ba ko daga ina take, to amma ina fata wannan bidiyo ya kai ga ainihin iyayenta kuma su ji su yi abin da ya kamata. Abin da yake faruwa shine tana da masoyi. Ita wannan baiwan Allah tana da masoyi, kuma iyayenta sun san shi kuma sun amince da shi, kuma su ne ma suka ba shi dama ya zo ya ci gaba da ainihin azanci. To daga baya sai mahaifiyarta ta ce ita ta canza ra'ayi, yarta ba za ta auri mai mata ba. Daga nan aka fara samun matsala. Ba zan auri mai mata ba? Eh, ba za ki auri mai mata ba. Mama, ke ba kuka ba mutumin nan dama yana zuwa gidanmu. Ta ce eh, na canza ra'ayi ne, ba za ki aure mai mata ba. Gashi kuma sun fara soyayya. Hasali ma dai mahaifiyar yarinyar ta kira shi wannan bawan Allah, take ce mishi, ka yi haƙuri, ni ba zan ba ɗiyata mai mata ba. Tafiya ta yi tafiya, yarinya ta yi haƙuri. To amma me biyo baya? Sai ya zama kuma ba mu miji. Wato bari ku ji wani abu, ita dai wannan mahaifiyar yarinyar sai ta sake kiran wannan bawan Allah, take ce mishi, da Allah ina roƙonka, a cikin mutanenka na arziki ka nema ma 'yata wanda zai aure ta, amma mai hankali irinka. Ku saurari wannan kalmar, mai hankali irinka amma wanda ba shi da mata. A'a, kuma abin mamaki, a gaban ita wannan yarinya mahaifiyarta ta kira shi wancan tsohon saurayin nata. Sai ya ce, to mama, ni ban san inda zan nemo miki wani mai hankali mai abin nan ba. To yarinya kuma da ji wannan magana, sai Allah ya jarabce ta kuma san ya sake dawowa. Yanzu magana da nake gaya muku, ta gaya ma iyayen ita dai gaskiyar magana a bata wanda take so, in ba haka ba komai zai iya faruwa. Idan ko yara ta ce ma iyaye komai zai iya faruwa, to ka kaddara komai zai iya faruwa. Jama'a masu kallon mu a Salinga TV, me za ku ce da dangane da wannan lamari na wannan yarinya da kuma iyayenta? Na san wanda zai ce, to ina uban? Eh, uban yana nan kuma duk abin da yake faruwa yana ji kuma yana gani, amma ya kasa yin wani abu a kai. Wani zai ce, to wani irin uba ne wannan? Wallahi ma ban sani ba. Muna neman shawaranku dangane da lamarin wannan yarinya. Me kuke gani zai iya faruwa, tunda ta riga ta furta da bakinta cewa mama, in ba a bani wanda nake so komai zai iya faruwa? Allah shi kyauta, sai mun ji ku.